Assalamu alaikum warahmatullah. Zan mana bidiyo akan yadda za mu yi Sahara Season 2 waɗanda aka yi whitelisting nasu ga yanda za su yi. So da farko dai dole kana buƙatar faucet. Akwai abin da ke cewa faucet. Faucet shine token da ake badawa na yin testing. Ba na gaske ba ne, ba za ka iya sayar da su ba kuma babu mai saya. An gane? Season 0 mutum 10,000 aka ɗauka, season 1 ma mutum 10,000, season 2 kuma yanzu mutum 100,000 ne. So in ka ga ba a yi whitelisting ɗinka ba, ba ka duba email ɗinka ba, sannan ba ka cika da wuri ba. Saboda a yanzu haka maganar da ake ciki akwai mutum 2,300,000 a kan layi wanda suke cikin waitlist wanda ba a zaɓe su ba. Shi sa ko da yaushe ka zama ka yi abu da wuri. In an saka update kar ka ce a'a sai na je gida zan yi. Maybe kan ka je gidan ma an gama. Kuma that is your opportunity. Kun gane? So yanda za ka yi shine, ka zo ka fara shiga cikin nan wajen, taɓa haka. In ka shigo nan za ka fara claiming ɗin faucet ne. An gane? Kun gane? In ka zo ka zai baka dama kai connecting wallet ɗinka, bari na disconnecting ku gani. Kun gani daga sama nan wajen. Kuma wani lokacin bari ga ko wannan website ɗin zai yi. Kun ga wannan website ɗin ya haka, ya kawo mana haka. To wani lokacin website ba zai buɗe maka ya baka detail rubutun da yake cikin website ɗin ba. Sai ka taɓa nan wajen layi ukun nan. Sai ka zo ka taɓa, sai ka taɓa desktop site. Wani a wata web browser tana saka desktop mode to ko desktop view. Shikenan. In ka danna zai buɗe maka page in a wide range. So bayan ka yi sai ka daga sama ɓangaren dama za ku ga an ce ku yi connecting wallet, sai ku yi connecting ɗin MetaMask ɗinku. So bayan kun yi connecting MetaMask ɗinku already za ku ga wallet ɗinku ta bayyana a kan dashboard ɗin. An gane? So bayan wallet ɗinku ta bayyana a kan dashboard ɗin, a gefe za ku ga an rubuta request. Kun ga yanzu already wallet ɗinmu is connected. Sannan ga kuma sun rubuta request, ga kuma wallet address ɗinmu automatically ta yi attaching. So sai ka danna request. Bayan ka danna request za su ka baka dama ka yi solving puzzles. Shi waƴannan abubuwan su ne ake cewa puzzles. Kun gane? Kowa da irin nasa. To kamar yadda kuka gani a saman sun rubuta a rubutun da suka yi sun rubuta me? Select the image that best describe my that best matches the theme of the sample. So theme of the sample ɗin shine, to fa ni ma ba wani ganewa ne ba. Okay. Theme of the sample. Okay. In mun kula da cikin hotuna za mu ga cewa duk abubuwa ne da suka shafi electric haka da T da TV da kuma wasu da waya da fanka da waye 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 ga su nan. So babu abin da ya resembling da shi in ba kyamara ba. Kyamara ita ce take da alaƙa da TV amma zaki ko kifi ai ba su da alaƙa da TV. So kun gane? Haka ake solving ɗin puzzle saboda a gane kai ɗin mutum ne na zahiri ko kuma bot ne. Sai ka danna next. Sai ka ƙara zaɓan nan ga kyamara nan ta fito, sai ka ƙara danna verify. So in dai har ya yi, kun ga suna cewa you have exceeded the ratio limit, please what in 7 hours come. So wannan dai shine yadda ake yin me, yadda ake solving. Kun ga ga wani puzzle ɗin ma daban. 5 hours 20 sun ce ne ɗina ya ƙare. To amma wannan shine na farko, dole ka neme shi. So bayan ka yi wannan, za ka koma sai ka shiga cikin wannan website ɗin app.sahara.ai ɗin nan, sai ka buɗe page ɗin a me a cikin, in kuna buɗe link daga Telegram kuna buɗe link zai na baku irin haka. Kun gane? So wasu za su yi ta amfani ai su ce ma yaƙi yaƙi. To abin da yake magana shine ka danna layi ukun nan. Kun gane? Ɗigo ukun nan da suke ta ɓangaren dama sama. Sai ka danna a sama za ku ga an rubuta open in. Kun gane? Sai ka danna open in.
Kun ga sun ce open in browser. To yanzu in kana so ko da yaushe in ka zo ba zai na nuna maka haka ba. Kawai kana danna kana ticking nan. So duk lokacin da ka zo ka danna link ɗin Sahara, kawai direct kan browser zai na kai ka ba tare da ya kawo ka cikin browser ɗin Telegram ba. So kawai ka danna continue, zai buɗe maka a cikin browser. Ko da yaushe wannan simple basic abu ne da mutane kamata su gane. Amma duk da haka wasu za ka samu yana musu wahala ganewa. Wasu kuma ba sa mai da hankali su ga me ake so, wane saƙo ake so mutane su gane. So da zaran ka zo, kamar yadda na faɗa shine abinan wallet ɗin da kai connecting lokacin da aka yi whitelisting ɗinka. Wallet ɗin da ka je ka yi submitting a cikin form ɗin nan ta MetaMask. Ai sun faɗi cewa ka yi submitting ɗin MetaMask wallet ɗinka. I'm very sure duk wanda ya kalli wannan bidiyon da na yi, muka yi amfani da AI, muka yi solve wannan, muka yi answer wannan questions ɗin. So na tabbata kuma in dai ya cika da wuri to an ɗauke shi. So bayan ka zo za ka danna sign in, sai ka yi sign in da wannan wallet ɗin da ka yi submitting musu. Sai ka danna connect. Bayan ka danna connect sai ka yi confirming, sai ka yi signing signature. Okay. So bayan ka yi signing signature, to in zuwanka ne na farko, in zuwanka ne na farko ba zai kawo ka cikin nan wajen ba. Zai baka dama ka yi, za ku ga ya rubuta "Welcome to Sahara." Waye, waye, waye. Ka saka sunanka, ka saka sunan mahaifi da email address ɗinka da phone number da ƙasar da kake da shekaru na haihuwa duka ka saka. Sai ka danna next. Bayan ka danna next zai kawo maka wane area ne kake ka yi specializing, ma'ana me ka fi ƙwarewa. Shin a data AI da waye waye za ku gani me ko kuma me kake so ka yi. Za ku ga sun ba ku option. Ku duba thread da na yi, ina ga bari in ga. Yauwa. Yauwa, kun ga thread da na yi. In dai kun shiga cikin handle ɗina, za ku samu cewa account ɗina na farko, za ku samu cewa ga shi nan. Kun gani? In zuwanka ne na farko, kun gani? In zuwanka ne na farko za su tambaye ka. Kun gani? In dai zo, aha. In zuwanka ne na farko a nan wajen, za ku ga sun tambaye ka suna, kun gani? Da first name, da shekaru, da wane yare kake ji, da shekarun haihuwa. Nan kuma za ka je ka shiga ka yi requesting faucet, kun gani? Yanda na yi thread ɗin shi aka yi. Sannan na uku daily check, za ka je kana yin daily check, kun gani ka? Kun gani? Na huɗu ga wajen AI data. Wannan na yi thread a kai tun, kun ga yanzu tun 21 December. That was almost 2 months. Ai 1.5 months. So sai ka shiga AI data. Ga shi nan dai in ba ka gane ba zan ƙara, me yake da suna? Zan ƙara sharing link ɗin. So bayan ka shigo ka cikin nan, ka yi wa'innan saita-saitan, ka zazzaɓi mene ne. To akwai abin da ake cewa achievement. Za ka shiga wannan achievement ɗin. So in ka taɓa achievement ɗin nan, to a wajen achievement ɗin nan za su ba ku waɗanda suka shiga da farko, za ku ga akwai NFT da suke badawa kyauta. Shine wannan Titan, mene ne? Titans Vigil ɗin nan. So za ka zo ka danna wajen XP ɗin nan, za ka na claiming. Kuma wannan XP ɗin ba za ka iya claiming ɗin shi ba sai kana da faucet. Shi sa na gaya muku cewa it's very important ku zo ku yi claiming ɗin wannan faucet ɗin. Bayan kun claiming faucet zai ba ku dama ku yi wannan transactions ɗin. Tunda yanzu kamar masu yin legend transaction. So bayan ka yi claiming wannan EXP ɗin, in ka yi claiming EXP sau biyar a jere na kwana 5, to za su baka Extra, extra guda biyar. An gane? Sannan kuma akwai yanda za ka yi accessing data. Yanda za ka yi accessing data gashi nan, wannan shine dashboard ɗinka. Kun gani? Kun ga this tun da aka fara season 2 ɗin nan babu wani abu da na yi. Ban yi komai ba. Yanda za ka yi shine za ka shigo cikin wannan data ɗin, a nan ake yin task ɗin. Kun gane? So ga tasks ɗin nan. A nan kana iya zaɓan mai sauƙi ko mai wahala. Kun ga nan difficult? In ka taɓa haka, kun ga ga na tsaka-tsaki, ga babba, ga kuma na expert, ga for beginner. So duk yanda za ka yi ka zaɓa, bari mu ga mai beginner. In ka ce for beginner, kun gani 32 ne. In kuma for intermediate ne, kun ga 48. In kuma advanced ne, shi kuma 80. To bari in fara yin misali da mai ƙaramin ko? Ku fara ganewa beginner. Ok, 32 ko? Kun ga guda biyu ne. Nan suka ce your favorite story turn out. Sai ka yi taking exams. Kun gane ko? Sai ka yi taking exams. To za mu yi amfani da abin da ake cewa ChatGPT. Kun gan shi nan? In ba ka da shi ma, ka je ka cikin Play Store, ka yi searching ɗin ChatGPT. Kun gani, wannan za ka zaɓa ka yi downloading, ba wannan ba. Wannan mai farfarin. Kun gane? So sai ka buɗe shi. Bayan ka buɗe shi, in zuwanka na farko ne zai ce ka yi login da Gmail ɗinka. Sai ka yi login da Gmail. So akwai abin da ake cewa prompt. Kun gane ko? Wani abun da kuke gani, akwai abin da ko baka sa reward ba, za ka samu ilimi a kai. Kuma a zamanance zai zamana ba za a yi ta yin abu ba ka san me ake yi ba. An gane? Akwai abin da ake cewa prompt. Prompt. So shi wannan prompt ɗin wani rubutu ne da ake wa AI. So yanzu za mu yi amfani da kalmomi ne wanda za mu yi persuading ɗin shi wannan, me yake da suna? Shi wannan, mai sunansa? Wannan ChatGPT ɗin shi ne zai ke ba mu amsa. Kun gane? Za mu ke amfani da shi ne, muna samun amsa daga ciki. Duk da cewa dai ba wai guarantee ba ne ba wai ka samu reward ka yi. Kun gane? Ba wai guarantee ne in ka yi amfani da ita za ka samu ba, amma at least zai taimaka maka ka yi task ɗin ko da wasu ba za ka samu ba, wasu za ka samu. An gane? Ba wai guarantee ba ne. Ko ni kuma in ka yi repetitive abu za su iya banning ɗinka. So wannan shine ƙa'ida. Ko su baka sati ɗaya, ko su baka kwana 2 ko 24 hours, ya danganta. So yanzu misali sai ka yi taking exams, shin sai an ga cewa ƙwaƙwalwarka za ta iya amsawa, sai ka yi taking exams kafin ka fara contributing. Saboda suna so za su yi developing ɗin software ce babba wacce duniya za ta ke amfani da ita. Kun gane? To suna so su karɓi datar mu. In suka karɓi datar mu sai su biya mu. To kun ga in baka ci exam ba, ta ina ma za ka iya participating? So shine bayan ka tashi za ka zo ka danna wannan take exams ɗin. Kuma kowane task yana yin sati ɗaya ne. Bayan kun gani suka ce summary, please take this exam again to access this task. Suka ce description, this short exam validate your qualification. Ma'ana wannan exam ɗin wani ɗan short task test ne, OBG ne za su muku. Za su yi ne domin su tabbatar da ingancin ko kuma ƙwarewarka wajen yin wannan contribution ɗin. Suna so su gwada ƙwarewarka ne, shin za ka iya ko ba za ka iya ba. Bari su maka wasu ‘yan tambayoyi. So sai ka danna begin exams. So a cikin exams ɗin nan akwai exams ɗin da option, kun gani? Kun gani guda question guda biyar. Kun ga nan aka ce shi nan. To, okay. Gaming pre-task. Nan suka ce in gaming campaign In gaming, camping refers to, in aka ce a cikin abubuwa da suka shafi game, in aka ce camping me ake nufi? Refers to me. So A suka ce survival game mode. Akwai fa wannan fa da kuke gani ina karantawa saboda babu option ne. Akwai wanda zai zo akwai countdown wanda sakan 10 ai minti 10 ake badawa. In baka yi ba shi kenan ba za ka iya amsa ba. Kawai sai a rabu da kai. Kuma ba za ka ƙara dawowa wannan abun ba. Kaga kun ga an rage maka aiki. An rage maka aiki saboda yawan aikinka, yawan reward ɗin da za ka samu. Nan suka ce a survival game mode, staying in one spot to ambush enemies, exploring outdoors, waye waye waye. To wannan ni duk ban da lokacin duba su kuma ban ma sani ba gaskiya. Which of this is not a control ban? Kun gani? Wannan question ne da za a yi maka su akan game. Abin da suka shafi game za a maka su ka amsa. To wannan test ne. So yanzu shi wannan yanda za ka yi shi ne za ka yi screenshot. To this is what I have been doing. Ka yi screenshot na question ɗin haka. Kun gane? Sai ka yi screenshot. So bayan ka yi screenshot sai ka zo ka cikin ChatGPT ka. Kun ga wajen da zai yi amfani. Kun ga a wajen da zai yi amfani. So in muka shigo, ko na yi pasting ɗin shi direct daga cikin screen. Za ka zo ka danna wannan abun, ga wani alamar plus. Kun gane shi? In ka taɓa shi zai kawo ka cikin photo, sai ka zaɓa, sai ka zaɓi hoton da ka yi screenshot ɗin, sai ka danna add. An gane, kun gan shi? Sai kawai ka rubuta "Please answer me this question." Question misali, sai ka tura mata duk abin da ka tura mata za ta na'am. Instantly za ta baka amsa. Kun gani? Kun gani? Kun gani? And so kai kuma me za ka yi? Sai ka je kana duba option ɗin nan da suka yi magana. Kun ga ga option ɗin? Kun ga option ɗin nan? Kun ga bata gama kawo mana ba ko? Ba mamaki ina ga network ne. In kun kula network ɗina a nan wajen 00 yake magana. This is Nigeria. Ba ka da network. So shi sa wani lokacin wasu abubuwan ba su yiwuwa saboda rashin network ingantacce. Masu yin amfani da Starlink su ne premier. So a taƙaice bayan ka je ka, za ka zo kana zaɓan option ɗin kana cikewa. Kun ga sun dawo da mu baya ko? Kuma duk network ne fa ya sa suka dawo da mu bayan nan. Yanzu sai mun ƙara login again. Complete ma sun dawo da mu baya. Yauwa, thank God ba su ɗauke question ɗin ba. So nan suka ce staying in one spot, repeat tasks, strategies. Nan staying in one way, repetitive strategies. Sai kuma mene? Sai Nvidia, sai RPG. Nvidia RPG. So a nan a sama ta nan wajen za ku ga button ɗin submit, sai ku danna submit. In dai har amsoshinka daidai sun yi, so instantly za ku ga, kun gani, sun ce na yi, duk da cewa wasu ba daidai ne ba amma sun ce 80%. Don haka ne applying tunda har na ci free test. To wannan shi ne. So can mun yi applying task ne sai muka ci. Yanzu kuma za mu yi applying task ɗin. Kowane task in dai ya yi successfully to za su ba mu Sahara point 32. In dai ya yiwu, ya yi kyau, za su ba mu 32. So ga description ɗin, kun gani? Task difficulty. This task is categorized beginner level kaza kaza. Ba zan iya karanta ɓata lokaci ba.
In ka zo ka karanta za ka fahimta. Sai ka danna apply task, sai ka danna apply, sai ka danna start annotating, sai ka danna begin. Duk wa'innan gurin ka karanta su fa, ban da lokaci ne da zan muku bayanin shi. Sai ka danna OK. So from the looks, kun ga nan sun ba ku wani description a nan, nan kuma sun ce ku ba da example, ga kuma option. Kun gane? Nan suka ce with all that have story that just went enough of whether it is classical, fairy tale, example, this, this, this. Kun gane? Za ka koma cikin wannan AI ɗin naka. Misali, saboda za ka iya ce mata good. Have another questions set up for you. Misali, za ka iya cewa set up for you to help me answer. Okay. So yanzu bari mu koma. Bari mu ƙara rubuta mata but first you need to understand the sample I'm gonna send you. So that you can help me answer the rest of the questions. Okay, kun ga sun ce got it. Send the sample over and I will review it to ensure I understand the format before answering the rest of the question. Shikenan, sai ka dawo nan wajen. Kun gani? Sai ka kwafa. Sai ka kwafi text ɗin wannan sample ɗin da suka bayar. In kun kula daga ciki sun ce, kun ga sun ba da example guda biyu. Kun ga sun ba da example guda biyu. To za su, in suka amfani da wannan abun suka ga sample ɗin haka, ni fa yanda nake amfani da shi. So if you are smart, ba mamaki you are smart better than me. Kun gane ai? So in ka san kana da wata dabara za ka iya yi, it's okay. Kana iya sharing mana ma saboda mu ma mu benefiting. So wannan dai shine na iya amfani. Ni wayana smartphone ne, daga jiki ina iya yin amfani da AI. In nayi text zan iya selecting lookup ko kuma summary ko kuma content da ya matching. Kun gane? Zan iya amfani da shi. So but amma ba kowane waya ne ke da shi ba. Za ku yi amfani da wannan in kuka kwafa haka sai kuyi copy, sai ka je sai ku rubuta. Za ku iya rubuta sai kuyi pasting kawai ku danna send. Kun ga tamun? Kun gani? Ku fahimci wani abu. Kun ga sun ce got it. The format include your story, a book, fate series, why it is captivated, kaza kaza. Now send over the text you said. Kun gane? Suka ce now send over the next set of questions and I will answer them in this format. Kun gane ko? Dole ka san wane irin ba za ka yi. Ka koyi yadda ake amfani da AI ɗin nan. So bayan ka tafi za ka zo ka nan wajen sai ka zo ka copy wannan number one ɗin. Shi ma sai ka yi dragging haka sai ka copy shi gaba ɗaya sai ka dawo. Wannan abun kar mutum ya je sharing saboda za su iya ganowa. Kun gane ai? Kada mutum ya je sharing. Kawai da in ka zo haka kawai sai ka yi pasting haka. Ita kuma za ta yi tunani. Kun gani? Kun gani? So yanda za ka yi, sun ce mana what is your, a nan wajen in za ku kula sun ce mana what is your pick? Spill the beans. Answer in 10 to 600 characters. Kun gane? So yanzu yanda zamuyi shine za mu dawo cikin Ga wannan 600 characters ɗin. To za ka yi amfani ka danne kan rubutun. In ka danne, za ka ga ya baku option na me? Select text. Sai ka danna select text. Kun ga wannan? Shi za mu kwafa. Wannan sai mu kwafe shi zuwa nan. Sai mu kwafa, sai mu dawo nan, sai mu pasting. Shi kuma wannan tunda number two option ne, kun gani, number two, in most video games what do you think open collection why why why? Sai mu duba wani option suka zaɓa mana a ciki. B, coins or items. Kun gani, mu zo mu sa coins ko or items. Kun gane? Na gaba sun ce number three waye waye, ita ma ga answer. Wanda suka sa a bold ɗin nan shine question ɗin. Shi kuma wanda aka ɗan yi slide down ɗin nan shine answer ɗin. So sai ka zo nan sai ka paste. Kun gane? Sai ka ƙara dawowa. Shi ma number four ɗin nan sai ka yi nan, sai ka zo ka kwafe shi, sai ka yi haka, sai ka yi pasting. Shi kenan. Sai ka yi haka. So amma in kun kula daga fara text ɗin nan akwai wasu tips da zan baku. Daga fara wannan neman answer sai ka ɗan jira. In kuka kula daga jikin agogon wayana yana nuna 8:15 na safe. So za ka bar shi kamar nan da minti 2 zuwa 3 haka. Kun gane ai? Kafin kai submitting. Kun gane? Saboda in suka ce kai submitting, sannan kuma za ka iya yin amfani da AI ka yi rephrasing duk wani abu da aka maka. Yanzu misali, saboda kada a gano ka, tunda yanzu an yi mun yi amfani da ChatGPT ne, to su ma suna da tasu AI ɗin da take iya gane cewa wannan abun fa daga cikin ChatGPT ka yi shi. Kun gane? So akwai wani website da ake ce mishi AI Humanizer. Kun gane shi? Kun gan shi? aihumanizer.ai. Sai ka shige shi. To fa. Ban san me yasa ba. AI Humanizer. Yauwa, kun gane? Sai ka zo ka duk text ɗin da ka je ka kwafo, misalin wannan. Misalin kamar misalin wannan rubutun na ƙarshe, za ka iya zuwa ka kwafe shi sai ka kawo shi nan wajen sai ka yi pasting. Kun gane? In kai pasting dole sai ya kai, ina ga words guda nawa ne, 80 ne suka ce ko nawa ne. Wannan ɗin ma is not free gaskiya. Kun gane? Saboda in dai rubutu da AI aka yi shi, AI yana nufin artificial intelligence. A tana nufin artificial, I tana nufin intelligence. So wannan ɗin ma da kuke gani ina faɗa wani bai sani ba. So bayan ka yi sai ka zo ka danna humanize. Kun gani? Za ta canja rubutun. Misalin ka ce, yauwa, kun gani? Ta yi min humanizing. Sun ciccire duk abin da ya kamata a cire. Za ku ga rubutun ya zama, sai ku zo ƙasa. Kun ga wannan shine rubutun da na tura mata, ga kuma result ɗin da ta ban. Ku kula da wani abu. Sun suka ce a players could take on the role of a tribute. Nan kuma suka ce players could assume the identity of a tribute making critical choices in the arena. Why, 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 why? So sai kawai ka zo ka nan gurin sai ka danna copy ɗin nan, wani alamar copy button, sai ka taɓa shi. Saboda me? Ka guje wa ganowa AI ɗin su kada ta gane cewa wannan ɗin ka yi amfani da me? Da AI ne. Shikenan sai ka danna submit. Ka danna submit. Kun gani? So na biyu ma the same za ka yi, amma na biyu kusan me yasa ne? Yanzu ai ita wannan AI ɗin, ita wannan ChatGPT ɗin yanzu mun seta ta. Kun gane ko? Wannan shine na farko, yanzu mun seta ta. Yanzu in mun tashi next question da zamuyi, ba za mu kwafo wannan ba. Kawai iya question ɗin za mu nasa. Ai mun ce daman za mu ba ta sample ne tana ba mu irin question ɗin. Kun gane ai?
Kun gane abin da nake nufi? So sai kawai muna kwafan question ɗin, muna zuwa muna pasting mata. Misali yanzu haka. Ita daɗina da AI shine tana iya tunowa abin da in dai ka taɓa rubuta mata. So kawai za mu kwafi question ɗin, sai mu dawo cikin AI ɗin. Kun gane? Kawai sai muyi pasting. Kawai sai mu ƙara turawa. Za ku ga amsan da za ta bamu a yanzu. Kun gane? So wani abu ma kuma kawai za mu ƙara dannawa haka, sai mu danna select text, sai mu ƙara zuwa mu ce Attack on Titan. Shi ma mu kwafe shi, sai mu zo muyi pasting a nan. Sai ka duba option mai suka ce defeat your opponent. Defeat your opponent. Na gaba sai mu zo mu kwafi wannan the battery behind the Titans. Sai mu zo mu danna wannan. In kana so abin ka ya tafi clean, to kana amfani da wannan AI Humanizer ɗin. Kun gane? So amma unfortunately wannan AI Humanizer ɗin in ka ce za ka ci gaba da amfani da ita, ƙarshe za su ce maka sai ka yi subscription. Kun gane ko? Za su ce maka sai ka yi subscription. In ka ga za ka iya, ban dai san nawa suke abu nan a wata ba. Ina ga bai wuce $5. In ka ga za ka iya subscription to sai ka yi. In kuma ba za ka iya ba, za su yi restricting ɗinka. To in suka yi restricting ɗinka, in ka ga dama kana iya ɗaukowa browser. Misalin ka ɗauko Brave. Misali ka je ka yi downloading ɗin Brave browser. Brave browser. Kun gane? In ka yi downloading ɗinta, duk sai ka ɗauko website ɗin, sai ka zo wannan AI Humanizer.ai. So in ka yi duk abin da ka je ka yi, kana gamawa sai ka zo ka kai click, sai ka samu ita Brave ɗin. Sai ka danne ta haka. Za ka ga ya kawo maka, za ku ga application information. Sai ka danna. Sai ka shiga wannan, sai ku shiga storage and cache ɗin nan, sai ka shiga nan. Sai ku zo ku shiga clear data. Kun ga clear storage kai. Kun gane? Ku danna clear storage. Kun gane? In kuka yi sai ku ƙara repeating. In ya ce muku ku sign up, kun ci me yake da suna? Kun ci iya yanda za ku ci. Ma'ana na free version ɗin kun ya ƙare. So kawai ku zo ku yi clearing cache ɗin. In kuka yi clearing data da clearing cache, shi kenan sai ku ƙara visiting wannan website ɗin a cikin the same browser. Kun gane? Ku ɗauko browser purposely for wannan abun. So inda in suka ce muku ku yi sign up, sai ku yi clearing cache ɗin browser. Kun gane ai? So haka za ku yi. Wannan ina nuna muku tips ne. Kun gane? Tips. So na gaba sai ka ƙara zuwa ka copy wannan na last ƙarshen. Sai ka zo ka bari muyi amfani da wannan. Ba kawai abin da ya sa nake amfani da wannan ɗin, kuma kuna cire waɗannan abubuwan, wannan abin da kuke gani an rubuta, wannan ɗan karan tsayin kuna cire shi. Shi ma yana nuna cewa daga AI ya fito. Kawai ku sa normal space. Kun gane? Sai ku danna humanize. Kun ga sun ce sai ya kai 50 words. So bari mu ɗauko wannan muyi attaching ɗin shi amma raba shi zamuyi. Haka. Sai mu danna humanize. Kun gani? Kun ga suna cikin? Shi kenan sai ka kwafe shi. In ka ga dama kana iya kwafan wannan shine result ɗin. Wannan sai ka kwafe shi haka. Sai ka je ka cikin nan, bari muyi replacing ɗinsa da wanda muka saka. Shi ma sai ka zo. Sai ka zo ka kwafa.
Sai ka yi pasting. So ba zan ci gaba da yin bidiyon nan ba for now. Iya haka ya isa. Sai ka danna submit. Sai ka danna submit. Shikenan. Za ka yi ta yi ne fa. Shi sa a lokacin da za ku cika form na ce maka in za ku yi ku cika cewa kuna zama online aƙalla awa 10 zuwa 20 a rana. Saboda in ba ka yi ba za ka iya yin wani abun ba. Aƙalla sai an kawo maka question a haka a haka na har sai ka gaji. Kana gamawa da wannan space abun nan ɗin sai ka ƙara tafiya wani task ɗin. Kun gane? So wannan haka ake amfani da shi. Kun gane? Wannan kenan. Wannan shine iya tutorial ɗin da zan yi bayani a kai so far. Sannan zan saka muku wannan link ɗin in ma ba ka san ma yadda za ka yi navigating ba, ka je ka kalla. Inda mai tambaya kuma da bai gane ba sai yayi bayani.